Ki yi haƙuri, kar ki ce na zage ki. Ki zo Kano, a wace local government ne gidan ubanki yake? Kamar yadda Kaltume da ta fito ta ce ita 'yar Kiyawa ce, gidan babanta yana Kiyawa ko gidan mai unguwa ko gidan waye dai na Kiyawa. Kaltume ta faɗa, ta yi bayani, ko da na ƙarya ne. To ke ma karyar farautar Yahudawa, ina ne gidan babanki a garin Kano? Da kika zo kina cewa Kano garin maguzawa ne da Kiristoci, to kin ga kina cikin maguzawan kenan ko Kiristocin? Gidan babanki a garin Kano daidai ina yake? A sai mu gane cewa duk wanda yake sauraron social media zai gane cewa a 'yan kwanakin nan mun kamar mun gama da Kaltume, amma wata arniyar yanzu ta soko kai. Kaltume, kamar yadda dama mun faɗa wa mutane, mun faɗa wa waɗanda suke binta tun a farko cewa kwangila ta karɓo na ta hargitsa arewacin Najeriya, ta haɗa faɗan musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To kuma tunda dama ita balama ce, ita Kaltume daƙiƙiya ce, jahila ce, a maganganun bakinta da abubuwan da ta dinga yi ya tabbatar wa da duniya, kowa ya gane abin da muke faɗa ba ƙazafi muka yi mata ba. Kuma wannan arniyar ta yanzu da ta bayyana, wacce ake gaya mata ko Aisha Yusuf take da suna ko wace ce, na ganta take faɗan kalamai waɗanda ta ɗora ne kan na Kaltume. Shi ya nuna cewa abubuwan da Kaltume ta zo take faɗa, waɗannan su ne asalin waɗanda suka aiko ta. Domin wannan Aisha ɗin, magana kar wani ya ji an ce Aisha ya tsammanin cewa kurin daga ya an ce mace Aisha wai musulma ce. A'a, Aisha dai in ka ji an ce Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita waccan kam magana ta ƙare in ka ji an ambace ta. Amma bayan waccan, to kar ka tsammanin kowace Aisha in ka ji wai kai tsammanin cewa wai irin waccan ce. A'a, ba haka ba ne. Domin ita wannan tana amsa sunan Aisha, amma a yanzu ta soko da wasu maganganu waɗanda maganganun abin da suke nunawa ba inda za su kai mutane sai dai haɗa faɗan ƙabilanci da yaƙi. Domin tana cikin waɗanda bayan Amerika ta zo ta yi wa 'yan arewacin Najeriya musulmai ƙazafi da sharri, ita ce take ci gaba da maimaita maganar cewa ana wa Kiristoci danniya kuma ana musu kisan ƙare dangi. To amma abin da zai baka mamaki a 'yan kwanakin nan kuma, abin da take cewa, kamar yadda 'yan jaridu suke nakaltowa daga gare ta, shine tana cewa garin Kano na maguzawa ne da Kiristoci, saboda haka musulmai su tashi su ba wa maguzawa da Kiristoci. To ni sako ɗaya kawai zan tura mata. A tunda sunanki Aisha, ina jin wataƙila Bahaushiya ce ke. Da Allah muna son ki yi haƙuri, kar ki ce na zage ki. Ki zo Kano, a wace local government ne gidan ubanki yake? Kamar yadda Kaltume da ta fito ta ce ita 'yar Kiyawa ce, gidan babanta yana Kiyawa ko gidan mai unguwa ko gidan waye dai na Kiyawa. Kaltume ta faɗa, ta yi bayani, ko da na ƙarya ne. To ke ma karyar farautar Yahudawa, ina ne gidan babanki a garin Kano? Da kika zo kina cewa Kano garin maguzawa ne da Kiristoci, to kin ga kina cikin maguzawan kenan ko Kiristocin? Gidan babanki a garin Kano daidai ina yake? Sai mu gane cewa idan gidan na nan, to magana kike yi kan sauran 'yan uwanki maguzawa da suka rasa mulki, da suka rasa sarauta. In kuma ba gidan babanki, ko a yanzu ba gidan, wataƙila wani dalili ya sa yanzu babu shi, to wataƙila sai mu ce mai yiwa haushi kike ji saboda kun nemi gidan kun rasa, ko kun sayar da gidan gadon. Ko kuma abu na uku, ba ki da alaƙa da Kano, ba ki da alaƙa da wani dangi a garin Kano, amma me target ɗinki shine a gaba ɗaya arewacin Najeriya ko a gaba ɗaya Najeriya ko arewa, ba inda kika tsana irin garin Kano a matsayin ki na tatacciyar arniya. Shi yasa kika so ko waccan maganar, tunda ba garin ki ba ne, ba dangin iya ba na baba, ba garin uwarki ba ne, ba na ubanki ba ne, to ya kamata ki bullo da maganar da idan kin samu sa'a, tunda Kaltuma bata samu sa'a ba, ko za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ke da ita, in kun samu sa'a ku haɗa yaƙi ku sa wa Kanan wuta. In kun sa Kano wuta, to kun tabbatar arewacin Najeriya ta watse. Dole a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, guda ɗaya ya zama shine hadafinku, guda ɗaya ya zama shine amsar da ya kamata ku fito ku ba mutane. Amma in ba kin raina mutane ba, duka a waɗanda suke 'yan garin Kano ne, uwarsu 'yan nan ne, ubansu 'yan nan ne, danginsu 'yan nan ne, babu wani dangi da suka karɓi musulunci a cikin mutanen da su ne 'yan asalin Kano? Babu ko dangi ɗaya? Haka kike so ki ce duka waɗanda suke in dai musulmai ne ba ko ɗaya wanda garinsu ne? Saboda kin cika mara adalci, kin cika tatacciyar 'yar hau.
To saboda haka muna so mu gaya muku, kifi na ganin ku mai jar koma. Kuma kamar yadda muka sha kira mutane, muka ankarar da su dangane da Kaltume, to ga wata Aisha nan ta zo, Aisha Yusuf. Za ku da an ce Aisha, kun ga waccan ma Kaltume. Dama ana ɗaukan mata ne abun kunya, abun kunya. Masu aikin sai su rasa wanda za su turo, sai su turo mata. Domin maza 'yan arewa, ko in ce maza irin 'yan Kano ko 'yan Sokoto ko 'yan Jigawa, duka masu hankali ne. Ko da ko maguzawan ciki ne da Kiristocin, in dai Hausawa ne, zaka samu suna da hankali sama da matan. Amma su matan saboda tinkiyoyi ne, ku ne za a dinga ɗiban ku ana so a yi amfani da ku ku haɗa faɗa, wanda in kun haɗa faɗan, tsinannu duk cikin ku babu wacce take zaune a Najeriya, ballantana arewa, ballantana garin Kano. Saboda haka za ku tsallaka ku tafi. To saboda haka da wannan muke gaya muku, kifi na ganin ku. Kuma in Allah ya so ya da bala'in da kuke jawowa Kano da Najeriya da arewacin Najeriya, in Allah ya so ya yadda, sai Allah ya wulaƙanta ku wulakantawa tun a duniya, a idan duniya. Da wannan muke wa wannan Aishar baƙar addu'a, Allah ya lalata ta, Allah ya daidaita ta, Allah ya wulaƙanta ta wulakantawa. Dukkanin waɗanda suke ɗaure mata gindi, duk waɗanda suke da hannu cikin abin da take zuwa tana faɗa ɗinnan na ƙoƙarin haɗa rigima a arewacin Najeriya, Allah ya tarwatsa su tarwatsawa. Allah ya yi musu abin da ya yi wa mutanen Abraha, Allah ya yi musu irin abin da ya yi wa mutanen Annabi Ludu, wanda ya yi musu ruwan duwatsu na wuta. Allah ya ce wa amtarna alaihim mabaran. Allah su ma ya musu rawa irin na waɗancan mutanen. Tunda haka kuke so, ba wanda za mu karewa addu'ar shari'a a cikin ku, tunda kun cika tsinannu, kun cika tatattun yan balaja'u. Saboda haka za mu dinga muku yaren da shine kuka fi fahimta. Da wannan muke ankarar da musulmai, lallai musulmai su shiga taitayinsu. Irin maganganun waɗannan 'yan tashan, ku daina ɗaukansu a matsayin kawai shiririta da shirme. Haka aka ɗauki maganar Kaltume a matsayin shiririta da shirme, sai da maganar Kaltume ta zo take ta nemi ta zama matsala, sannan wai aka tashi kuma za a fara maganin abin. To wannan magatanan ta zo, sharrin ta yafi na Kaltume. Yana da kyau mutane ku sani, domin ita tana fitowa fa abin da ta fara faɗa: musulmai su bar Kano, domin Kano ba garin musulmai bane, garin maguzawa ne da garin Kiristoci. Kun ga ko Kaltume, a tarihin iskancin Kaltume, har yanzu tsoro take yi ta ce Kano garin Kiristoci da maguzawa ne, musulmai su tashi. Har yanzu Kaltume bata faɗi wannan ba, rara gefe take. Amma ita wannan tana zuwa ta faɗi wannan. Allah ya tsine mata albarka. Wannan kenan.